Assalamu alaikum. Gashi nan za mu yi sallar gawakin da aka kashe mana, 'yan uwanmu da aka ma kisan gilla. Allah ka ji kansu da rahama. Allah ka karɓi shahadar su alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga al'umma musulmi nan sun taru, za a zo a gabatar da wannan sallah. Jiya dai an kawo mana mutum uku, mun samu mu yi jana'izar su. Yau ne yanzu ga mutum 16 a ƙasa. So fatan mu dai manyan mu na arewa mu tashi, tashi arewa mu farka, tashi a neman mana 'yanci. Ga kaburrukan suna kaburkan, saboda ba za su yi mutum ɗaya ɗaya ba saboda yawansu, inda za a zuba su nan. Allahu akbar, Allahu akbar. Nan makabartar mu ce ta garin Uromi, Edo State. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kaɗan ɗaga murya.
Na ɗauko Fankane zuwa Ubajana, kamfaninmu kenan. So na zo Ilele a nan Santraco, sai waɗannan mutanen suka tare ni. A lokacin da suka tare ni, 'yan farauta ne ko mutanen Kano, Rano Local Government. So lokacin da suka tare ni suna buƙatan za a je gida sallah. Sai nake gaya musu cewa kamfaninmu ya hana ɗaukar fasinja, ga kuma ku 'yan uwana ne za ku je gida. Kuma ga kuna da yawa, ba zan ɗauke ku ba. To bayan mun yi haka, na yi tafiyan kilomita 2, sai ni ga cewa na bar 'yan uwana a kudu kuma suna neman taimako. Ni ƙara juyowa, ni zo ni same su, suna mamaki. Ni ce ba zan iya barin ku a nan ba domin na san za ku je gida.
Saboda suna Hausawa.
Saboda kuna 'yan uwa na Hausawa musulmi.
Gaskiya ne.
So mun taso lafiya, ba inda muka samu cikas ko wani abu. Sai da muka zo Uromi. A nan Uromi muka samu 'yan vigilante, sai suka tare mu cikin gari. Da suka tare mu, sai suka tambaye ni ni ɗauko, ni ɗauko waybill na zahirin kayan kamfani ne ɗauko. Gashi wannan mutanen fa, ni ce 'yan uwana ne na ɗauko daga Fatakwal, za su je gida sallah. Ko mutanen Kano ne. Sai ya ce ba ruwansa, su sauko, bai yarda da su ba. To lokacin da ya faɗi haka, ɗaya daga cikinsu sai ya hau saman motan, sai ya samu karnukansu da kayan aikin su, irin wannan ordinary bindiga. To yana ɗaukowa yana saukowa, sai ya gaya ma 'yan uwansa su 'yan Uromi ɗin, sai ya ce musu, "These people na kidnappers, Boko Haram." To yana faɗin wannan magana sai aka fara fasa mun windscreen. Shi ɗan vigilante kenan. Eh, kumandan nasu. Shine sai aka fasa mun windscreen, aka fasa mun glass, aka fara jifa na, sai duka, sai duka. To lokacin da ni buɗe ƙofan yaron mota in fito, to su kuma sun farma mutane na da ke sama, sai kisa, sai duka. A nan ɗan bijilantin babban sai ya samu hinkom da wani dattijo da ake kira Haruna. Mu da yake Allah bai ƙara kwanan mu ba, da wani ƙaramin yaro. To a wani lokacin sai ya samu a mota, muka je police station. Yana zuwa police station da wannan bindigogin da ya gani, ordinary bindiga, sai ya ce ma police, ai ga 'yan kidnappers sun kawo. Su kuma 'yan police ɗin sai suka ɗauke mu, suka caje mu, suka rufe. To kafin shi ya koma, umarnin da ya ba mutanensa na a kashe na 'yan kidnappers, kafin ya koma an kashe mutum 16 zuwa 17, an ƙona su. Kuma maganar da gwamna ya ce wai faɗan ƙabilanci, ƙarya ne. Ba kowa, ba kowa, ba kowa. Daga nisa 'yan bijilanti suka tare mu, suka yi mana wannan kisan gilla.
To tsaya haka.
'Yan bijilanti ne suka yi mana kisan gilla.
Bari mu ƙara daga inda ka tsaya. Already akwai wani ɗan okada da ya zo ya ga lokacin da aka fara sako da mutanen. Ya rugo da gudu, ya zo ya samu mu a ofis da ni da ciyaman. Sai ya ce mana akwai matsala fa. Ya ga wani Dangote, 'yan bijilanti sun tare shi, suna sauke mutane akan motar shi. Ya san halinsu, yanzu ƙarshe wani wulakanci za su yi musu a gurin. Sai na ce ma ciyaman, na ce to ni bari na je gurin, kai ka kira DPO ka sanar mishi ga abin da yake faruwa. Bari na isa gun don na ba su information.
Wallahi ko da na zo wannan gurin, na samu already su sun wuce da su station. Motar an faffasa ta, sun fito da mutanenmu. Ina tsaye a gurin da itace da adda da dutse, dukan mutane kawai suke, suna dukan mutane. Ko da na iso gurin ma sun kashe kusan wajen mutum uku.
Wai ba a kira police station ba ne?
Ba, an ta kiran police ba su daga waya ba.
DPO ma bai daga ba.
An ta dama ni abin da nake zargi kamar sun shirya abin ne. Yawa, saboda abin da yasa na ce kamar sun shirya, saboda kwana 2 kafin a yi wannan abin, 'yan sanda sun shigo mana cikin kasuwa nan. Babu izini, ba sanayya, ba komai, suka zo suka dinga ɓaɓɓalla ƙofofin mutane, suna ɗiban kuɗi da wayoyi da gatari a nan. To, muna shirin mu samu lokacin da za mu je mu bincike su kenan da ciyaman, me dalilin zuwa yin haka, kuma sai ga wannan labarin. To, a taƙaice sun sa musu tayoyi, sun saka wuta, sun ƙona su.
A masu kallo, kamar dai da kuke gani, kamar kuma yadda kuka ji jawabi ya gabata, wannan dai sallan jana'iza ne da aka yi na 'yan uwanmu musulmai waɗanda suka je harkar sana'arsu ta farauta a yankin kudancin Najeriya da suka fito daga nan arewa, mafi akasarinsu daga jihar Kano da kuma jihar Katsina. In ma akwai wasu na wuraren dai, amma waɗannan su ne sunayensu ya bayyana bisa ga mutanen da aka yi hira da su da suka tsallake rijiya da baya a wannan hatsari da ya faru da su, inda mutanen wannan yanki wanda za a iya cewa kabilar Inyamurai ne, Ibo ne suka fi yawa a wannan yanki na jihar Edo, su ne suka aikata wannan ta'asa da mummunan aiki ga waɗannan 'yan uwa namu musulmai, suka yi musu kisan gilla ta hanyar ƙona su da wuta da ransu suna gani, saboda zargin su da suke na cewar wai su ɗin 'yan kidnapping ne. Babu wani abu da ya nuna a zahiri haka ɗin ne, amma dai sun far musu kuma sun kashe su kuma sun ƙona su da wuta akan cewa su 'yan kidnapping ne. Wucewa suka zo yi, inda tsayawa suka yi a garin sai suka gansa za su warwatsu cikin gari, suka gansu da makamai, sai sun zo za su zama musu barazana a garin su. Amma hanya ce ta biyo da su za su wuce, amma suka kama musu suka yi musu wannan kisan gilla. Gashi nan dai yanzu an yi musu jana'iza a yau 29 ga watan Ramadan kuma ga watan Maris, wato March kenan. An yi musu jana'iza, an musu sallah, kuma kaburburan su an tona, gashi nan a gefe. In an gama musu sallah an saka su a cikin ma already a yayin da kuke kallon wannan bidiyon. Muna fata Allah ya ji kansu da rahama kuma Allah ya karɓi shahadar su. Allah ya sa kuma wannan ya zama shine na farko kuma na ƙarshe, da fatan hukumomi za su ɗauki mataki akan makamancin irin wannan abun. Amin.
Guys, Uromi is on fire. Wetin happen sef? Uromi like this dey hot. Let me share the video, abeg. Guys, this Dangote trailer wey dey so carry 15 kidnappers. As they dey drive, dey come like this. Now vigilante stop them say, okay, make dem do stop and search, make dem search wetin inside this truck. Oh boy, as they come dey form say they no wan gree. Now they force them open the truck, open the tarpaulin for back of the truck. They see 15 aboki, 15 kidnappers with barrels, gun, charm, axe, like this, like this, and they don dismantle this trailer, they don put fire for this trailer like this now. They don, all these aboki, they burn them down. Yes, Uromi dey hot, they follow you talk so Uromi dey hot. Uromi is on fire, so they follow you talk like this. So guys, call your loved one say dey Uromi like this. All these kidnappings of the thing don too much. Thank God say they catch them. Well, people wey dey go kidnap them for do now. Girls, when I mention video, abeg, Uromi like this dey hot. If your people dey Uromi, confirm am, no be fake mouth. Uromi like this dey hot. 15 aboki na dem burn for ground. All of them hold barrel. AK-47, get me share the
Get those boots, get those boots. Boots, boots, boots.